Jama'a, barkamu da wannan lokaci a wannan shafi na wasu content creator, a ci gaba da kawo muku rahotanni da bayanai game da batun sayar da makarantar firamare ta Yusuf Ɗan Tsoho da ke layin Zanna da Juma da ke unguwar GRA Kaduna, inda iyayen ɗalibai da kuma al'umma masu kishin yankin unguwar Rimi da kewaye suka yi dafifi a wannan makarantar domin nuna ɓacin ransu game da labarin da ya zo musu na batun sai da makarantar, inda daga nan ne suka ɗunguma suka tafi zuwa ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa domin miƙa kokensu ga shi shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, Honorable Gambo Zion, inda shugaban ƙaramar hukumar ya tabbatar musu da cewa batun sai da makarantar labarin ƙanzon kurege ne, domin a cewarsa ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa ba ta da hurumi ko kuma ba ta da ƙarfi na sai da wata makaranta, inda kuma ya ba su tabbacin cewa wannan makaranta tana nan daram a wannan yankin. Ku yi subscribing wannan shafin na wasu content creator a YouTube, sannan kuma ku yi following ɗinmu a Facebook da kuma wannan shafin na Haruna Abdulrashid, sannan kuma muna nan a TikTok da kuma Twitter da Instagram, domin ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku bayanai masu muhimmanci akan al'amuran siyasar gida, siyasar ƙasashen ƙetare da kuma harkokin addini da ma dukkanin abubuwan da suke faruwa a cikin unguwanninmu.
Ko ba haka bane? Ya zo ya je ya ce makarantar nashi ne, ga fili, ga fili. Akwai iyaye, amma kawai a ce an je an yanke hukunci ta ina?
Yau gaskiya ni a matsayina na kansilan Anguwar ina cikin farin ciki sosai. Dan tun daga lokacin da na ji ana maganan cewa an sai da wannan firamare, an sai da wannan firamare, hankali na ba a kwance yake ba. Cikin hukuncin Ubangiji, yau gashi mun zo gaban wanda duk ya dace a ce mu zo, ga bayanan da ya yi a gabanmu gaba ɗaya ya zama mana shaida gaba ɗayanmu. A maganar da muka fara yi da shi tun jiya da yau, ɗazu ma a bayani na ƙarshe da ya fara gaya mana, ya ce mana duk wanda ya zo ya claiming cewa wannan makarantar nashi ne, kada a yi faɗa da shi. Akwai DPO, akwai DPO, a je a samu DPO, a same shi a gaya mashi. A je a samu DPO a gaya mashi, a kama shi, sai ya gaya mana ta gurin da aka yi aka sai da wannan abu. To muna ma Allah godiya, idan har ya zo hannun hukuma, ina ganin ko suwaye suka saida mashi da shi, za mu san ko suwane ne.
Alhamdulillah, gaskiya mun samu sakamako wanda kuma dama tun da muka ɗauko maganar, abin da muke da hasashen zai faru kenan, kuma ya faru, wanda a jiya mun samu dama mun zauna kuma an yi wani taro wanda muka fita muka faɗi irin ƙorafe-ƙorafenmu, kuma yau cikin hukuncin Allah.